Muku shi kawai za ku ga ɗigo guda uku, za ku danna kan shi, zai ba ku zaɓi guda biyu. Zai ce akwai private, akwai downloading. Kawai kana taɓa downloading zai maka downloading. Assalamu alaikum, ƴan uwa, barkanmu da shin kuna so ku haɗa irin wannan hoto mai matuƙar kyau? To ka kasance tare da ni a cikin wannan bidiyon. Zan nuna muku ɗaya bayan ɗaya yadda za a yi. Abu na farko, kana buƙatar Google Chrome. In ka shiga Google Chrome, sai ka rubuta Bing Images Create a wajen searching. Idan ka rubuta Bing Images Create, sai ka jira. Bari mu gama namu rubutun. Kawai sai ka jira in ya gama selecting, zai buɗa maka wannan fuskar, sai ka danna wannan website ɗin suna bing.com. In ka taɓa ya buɗe maka, zai kawo ka wannan fuskar. So akwai prompt da ake amfani da shi wajen rubuta bayani mai AI ya baka abin da kake so. Idan kuma ka iya rubuta prompt, to ba matsala. Idan kuma baka iya rubuta prompt ba, na ajiye muku prompt ɗin da za ku yi amfani da shi ku haɗa irin wannan photo kalan nawa. A ƙasa gurin description za ku je ku kwafe shi, sai ku zo ku saka nan. Ku canza sunana ya koma, ku saka sunanku a wajen. Sai ku taɓa create, sai ku jira zai buɗe muku. In ya buɗe muku, zai baku hotuna guda huɗu ne. To in ya baku hoto guda huɗu, kowa zai yi tunanin ya zai yi downloading shi saman wayan shi. To downloading ba wani matsala ba ne ba, kawai za ka taɓa kan hoton ne guda ɗaya, zai buɗe maka fuskar wannan hoton kamar haka. In ya buɗe muku shi, kawai za ku ga ɗigo guda uku, za ku danna kan shi, zai baku zaɓi guda biyu. Zai ce akwai private, akwai downloading. Kawai kana taɓa downloading zai maka downloading kai.